Za ku yi mamaki, a halin yanzu a ƙasar Yahudawa, da wanda yake riƙe da Alƙur'ani ta ciki, da wanda yake riƙe da Alƙur'ani, da wanda yake riƙe da Bible, duk a gurinsu wulaƙantattun mutane ne. Amma abin takaici, shi Kirista ya kasa ganewa, yana nan yana ɗan fare ma Yahudu, yana ganin masoyansa ne. Kai, sun tsane ka, sun tsani musulmi, amma maimakon ka je ka haɗa kanka da musulmi, sai kuma ke naci kana bin su Yahudawan, kana bin su kaman kare, suna koranka, suna maka wulaƙanci, har yawu suke tofa musu, amma suna nan suna bin su, suna su ne nasu. Zagi musulmi, su yi farin ciki da kashe musulmi, tattare da su ma ba su bar su ba. Yadda suke wulaƙanta Alƙur'ani, haka suke wulaƙanta Bible. To shi sa shi wancan Bayahude sai wulaƙanta mabiya Yusuf.
النار ذات الوقود، إذ هم عليها قعود، وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود، وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض، والله على كل شيء شهيد.
To nan wani labari ne da ya faru a zamanin Annabi Isa alaihi salam. Alkurani yake ba mu manzon Allah sun sama labari, yake baiwa al'ummar Annabi sun sama labari. Bayan Yahuda sun so kashe Annabi Isa alaihi salam, Allah ya ɗauke shi zuwa sama, ba su mu dama sun kashe shi ba. Allah maɗaukake ce, ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Ba su kashe shi ba, kuma ba shi suka tsire ba. Duk wanda yake ganin an tsire Annabi Isa, an gicciye shi a cross, to ba shi ba ne. Walakin shubbiha lahum, wani mutum ne wanda aka sa masa siffar Annabi Isa alaihi salam, shi ne ya fito da kaman ceceniya ta Annabi Isa. Daman sun yi magana da Annabi Isa akan wane ne wanda wato zai yadda ya ɗauki siffar Annabi Isa, Allah ya sa masa siffar Annabi Isa alaihi salam, Allah ya rubuta masa shahada. Za su kashe shi da zimmar sun kashe Annabi Isa alaihi salam, amma ba za su gane cewa ba shi ba ne. Kiristocin yau sun gane cewa ba shi ba ne? Kaga ba su gane ba yi. Har yau Kiristoci suna tunanin Annabi Isa shi ne aka kashe, aka gicciye shi a cross, aka kashe shi, irin yadda suke kashe mutane a wancan zamanin kenan. Sai an haɗa itace, wato irin yadda suke cross, a ɗaure mutum a jiki, a buga kusa a hannunsa da ƙafafunsa, sannan a kashe shi.
Allah madaukake ce bar rafa'ahu Allahu ilaihi. Shi Annabi Isa Allah ɗauke shi zuwa sama. Wanda yake da imani shine zai yarda da wannan, cewa ga mutum kaman Annabi Isa, kowa yana gani a zahiri zai ce Annabi Isa ne, amma kuma Allah ya ce ba shi ba ne. Kaga imani shi ne zai sa mutum ya yarda da wannan. Ga mutum kana ganinsa a zahiri, babu abin da ya rage a jikinsa na Annabi Isa alaihi salam, amma Allah sai ce a'a, ba shi ba ne. To sai wanda yake da imani shi yake fahimtar wannan. Bayan an ɗauki Annabi Isa da shekara 70, sai wani miƙe yana wa'azi, wato da littafin Injila na Annabi Isa alaihi salam, sunansa Yusuf ibn Dhinuwas. Shi ne tashi yana wa'azi wato da Linjila. Saboda imani da yake da shi da kasancewarsa wato cikakken mumini, Allah sai ke fitar da haske a bakinsa a sanda yake wannan wa'azin. Mutane da dama da suka bar addinin Kiristanci a wannan lokacin, shine addinin Musulunci, sai suka dinga dawowa cikin Musulunci, suka dinga dawowa cikin Musulunci, sai da ya hada wajen mutum 70,000, wajen mutum 70,000 a wani gari da ake ce masa Najran, a tsakanin maza da mata. Sarkin garin ya kira shi, ya ce ya gaya masa me yake faɗa, bakinsa yake fitar da haske. Idan ya ce Linjila ne, za su kashe shi, saboda a lokacin ba sa ƙaunar littafin Linjila, wato sai wato littafin Attaura, saboda su Yahudawa ne. Don shi yanzu bai Yahude yadda ya tsane ka kai mai Ƙur'ani a hannu, aka yi tsani wanda yake da Bible a hannu. Idan kun ga wulaƙancin da Yahudawa suke ma masu Bible, za ku yi mamaki. A halin yanzu a ƙasar Yahudawa, da wanda yake riƙe da Alƙur'ani ta ciki, da wanda yake riƙe da Alƙur'ani, da wanda yake riƙe da Bible, duk a gurinsu wulaƙantattun mutane ne. Amma abin takaici, shi Kirista ya kasa ganewa, yana nan ya ɗan fare ma Yahudu, yana ganin masoyansa ne. Kai sun tsane ka, sun tsani musulmi, amma maimakon ka je ka haɗa kanka da musulmi, sai kuma ke naci kana bin su Yahudawan, ana bin su kaman kare, suna koranka, suna maka wulaƙanci, har yawu suke tofa musu, amma suna nan suna bin su, suna su ne nasu. Zagi musulmi, su yi farin ciki da kashe musulmi, tattare da su ma ba su bar su ba. Yadda suke wulaƙanta Alƙur'ani, haka suke wulaƙanta Bible. To shi sa shi wancan ba Yahude sai wulaƙanta mabiya Yusuf ibn Dhinawas da suke karanta Linjila. To daga nan shine sai suka kama mutanen, suka tattara su guri ɗaya, suka je suka hura wuta, suka ce mutanen su shiga cikin wannan wuta.
Mutum da kansa ya kai kansa cikin wuta, irin yadda aka yi ma Annabi Ibrahim alaihi salam. Kaga shi jefa shi aka yi a ciki, amma su kuma wayannan mutum da kafarsa shi ake so ya kai kansa da kansa cikin wuta. Wanda kuma zai bar addinin Annabi Isa, zai daina bin Yusuf ibn Nawas, to shi kuma ya dawo addinin Yahudanci, to sai ya sha rayuwarsa ba mai masa tsangwama. To a nan ne suka zauna a kujeru, sarkin ya zauna, manyan fadawa suka zauna, ana ganin yadda mutanen suke. To mai imani, idan imani ya kai imani, baya ja baya, baya nadama da duk abin da zai same shi. Tsoron wannan wuta bai hana su su je su shiga cikin wutar ba. An ce a kota mata ma da take da goyo ta tinkari wutar, za ta shiga wutar. Kun san mace da ɗa, sai ta fara tunanin ɗanta na bayanta, idan ta shiga wuta da shi, ya ɗanta zai halaka. Hatta ɗan yi turus, sai ɗan ya ce ma'uwar, mu je ke sakamakon mu aljanna. Daga nan sai sa kai kusan mafi yawancinsu gaba ɗayansu sun shiga cikin wannan wuta, suka mutu a ciki. Amma Allah subhanahu wata'ala bai bari sun ji zafin wutar ba. Sun mutu a cikin wutar, amma ba su sha azabar wutar ba. To shi ne Allah ke ba mu labari a nan, kutila ashabul ukhdud. Allah ya la'anci mutanen da suka hada wato rami, suka hada wuta, annari zatil waqud, suka hada wuta ganga-ganga domin su kona mutane. Idhum alaiha qu'ud, lokacin da suke da zaune a kewayen wutan nesa da ita, inda su ba za su ji zafin wutar ba, amma kuma su sa muminai su shiga cikin wutar. Allah ya ce hum alama yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Allah ya ce yana ganin su, duk abin da suke muminai din Allah yana ganin su. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ba su musu laifin komai ba, ba komai sa suka tsane su ba, sun tsane su ne saboda imaninsu, domin sun yi imani da Allah, Allah wanda yake mabuwayi, Allah wanda yake wato abin godewa. Shine laifinsu kawai. Laifinsu kawai shine domin sun ce illa an yaqulu rabbuna Allah, kawai saboda sun ce Allah shine ubangijinsu, shi sa aka musu wannan azaba. Wane ne ubangijin nasu? Alladhi lahu mulku samawati wal ard. Kar su manta fa, shi ubangijin nasu da suka imani da shi, shi yake da mulkin sama da ƙasa. Ma'anan ƙyale su kawai yayi. Kyale su yayi. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Kuma Allah na halarce a duk sanda ake musu. Ba wai Allah baya nan ba ne, a'a, akan idansa ake musu wannan aika aika. Su ma'ana su san cewa bashi suka ɗauka, ba wai an ƙyale su ba ne. Na'am.
إن الذين فتنوا.